Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barka da warhaka, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Mai magana ni ne dai naku har yau da gobe, mai suna Iyamurin Arewa. Da Allah ka cika da wannan bidiyon, kamar liking, kamar sharing, saboda bidiyon ta tafi inda nake so ta tafi. Wannan hoton da kuka ga na kafa shi, hoto ne na gidan shugaban INEC na Najeriya a America. Za ku ga polisawa suna bakin kofan gidan da kuma Daily Trot na shugaban ƙasa America mai ci a yanzu. Polisa sun shiga cikin gidan, sun ga ballot paper, an riga an dangwala ma Tinubu 2027, an riga an gama dangwalewa, kawai sai dai lokaci yayi a gaya muku sakamako ne, Tinubu ya riga ya tafi. Sai suka kama polisawa. Mutane su san cewa addu'ar talakawa ya fara aiki akan azzaluman ƙasarmu Najeriya, saboda yanzu kaga ballot paper an kama a ƙasar America, an riga an
Wato jama'a, na buƙaci in sa muku bidiyon Inyamurin Arewa ne domin in muku wani hali, wani haske ko kuma wani nuni na irin ƙalubalen da azzaluman Najeriya suke ciki da shi a yanzu, wanda sun kasa gaya wa kowa, sun kasa fitowa midiya su ga faɗa kowa da irin tonan asirin da aka yi musu, da irin riƙe musu kadarorinsu da aka yi. Wallahi a yanzu duk wasu barayi na Arewa, duk wasu barayi na Najeriya ba sa iya bacci. In dai kai ka tabbatar kai barawo ne, a yanzu ba ka iya bacci. An samu cewa wani gida a ƙasar America wanda APC ta je ta dangwale katin zaɓe, wanda kawai 2027 ne, sai dai su san yadda za su shiga da shi Najeriya, daman ƙasar su ce, kawai sai dai a sanar da cewa Bola Ahmed Tinubu ya ci zaɓe. Shi yasa duk wasu masifu, duk wani abubuwa da kake tunanin cewa Bola Ahmed Tinubu, kana ganin tsarin mulkin sa, zaka tabbatar da cewa ba wai mutum ne wanda yake lallaban talaka dan su zaɓe sa ba. Daman sun riga sun shirya abin. Shi yasa yake gasa kowa, yake cin uban kowa. Babu ba wanda ya isa ya ce masa ya tsaya tsaya, babu. Sun riga sun tsara abin kamar dai yanda kuka san sun tsara su a shekarun baya masu zuwa. To kuma kwatsam da Allah ya tashi tona musu asiri, sai Allah ya kawo Trump, ko kuma in ce ba zuwan Trump ba, ƙasar America sai take neman ta wargaje ga baki dai, ko kuma in ce ta wargaje, ko kuma in ce ta wargaje. Kuma ta inda Allah, wallahi jama'a, yanzu barayin Najeriya, bar maganar wai ɓangaren siyasar nan, ɓangaren magudi ko ɓangaren wasu abubuwa, a yanzu barayin Najeriya wallahi ba sa iya bacci, ba sa iya bacci. Duk wani barawo, matsalar fa ba fa daga Najeriya ba ce fa, matsalar daga ƙasar America din ce fa. Saboda ƙasar America yanzu ita ba wai tunanin ta riƙe world power ba fa, ita world power ya riga ya barta, ya riga ya barta. Tana ƙoƙari ta ga ta tsare ƙasarta ne, ko da a ce babu world power a bayanta, to za ta iya tsara ƙasarta ta riƙe shi kamar yadda Rasha ta riƙe ƙasarta. In ba haka ba, wallahi sai ƙasar America ta zama gwara Afirka su dubu akan ƙasar America. Shi yasa yanzu kuke ta ganin yana ta kawo canji bila adadin, na ƙoƙarin rage mutane, na ƙoƙarin rage wasu nauyi da yake kansa, na tonan asiri kala-kala, wasu ƙungiyoyi ne, wasu kamfanoni ne, wasu abubuwa da aka dinga cutar mutane sama da shekara da shekaru, ana kashe su da sunan cewa ko taimako ko wani abu, kuma abun ba haka yake ba. To shi yasa yanzu ku dinga gani ta ko ta ina ƙasar America zabtarewa take, tana ƙoƙarin yin defending ma kanta, saboda wargajewar ta riga ta zo mata ne, ta riga ta zo mata ne. Wannan abin da kuke ganin cewa wallahi ba dan Trump ne ya hau ba, sun hango wannan masifar, da babu wanda zai sani, saboda su suke ɗaurawa, su suke ɗaurawa. Duk wani tsari da kuke ganin suna yi, wallahi su suke yi. Ko gwamna zaka hau, wallahi su za su ɗaura ka. To barantana uwa uba a zo ɓangaren tonan asiri, wannan faɗace faɗacen da yake tsakanin mu, da yake cikin arewa ɗin nan, na yan bindigan nan, na kashe kashen nan, kama da kan yan Boko Haram har yan bindiga, kai har ma wasu wanda ba a san da su ba ɓangaren kudu da ɓangaren arewa. To duka daga can ake shiryo su. To yanzu Trump din ya ɗauko tonan asirin ne tsakanin su, su da suka kulla abin shekara da shekaru. To ya riga ya ɗauko abin, kuma tonan asiri ne za a yi shi bila adadin fiye da kuke tunani. Wallahi wannan shekarun azzalumai, na rantse da Allah, ko suna so ko ba sa so, sai duniya ta zauna lafiya, kuma sai arewa, sai Najeriya ta zauna lafiya, sai arewa ta zauna lafiya. Ko Najeriya ta zauna lafiya a haɗe, ko kuma a raba ta. Saboda mu mun tabbatar da cewa wannan guguwar da ta taso ba wai guguwar da wai Najeriya za ta cure waje ɗaya ba ne, a Najeriya rabuwa za ta yi. Saboda za a yi tonan asirin da idan aka fara faɗa muku wasu abubuwa, wallahi azum duk wani kai daga kan kamsila har kan ciyaman, kai har kan wani hafsan sojoji ne, polisawa ne, mobile ne, wallahi bai isa ya zo gidan shi ya kwanta ba, bai isa ya zo gidansa ya kwanta ba. Yanzu dai abu na farko abin da aka fara yi musu a yanzu, ku je ku tambaya ina dukiyoyin da suka dinga sata suna kai shi Turai.
Ina dukiyoyin da suka dinga sata? Duk wani barawo, musamman na arewa, idan ya sata, ƙoƙarin shi ya gina Turai, ya gina kamfaninnika, ya gina gidaje, ya yi ƙoƙari ya mallaki passport guda biyu, da na American da na ƙasarsa. Idan ta bare masa, kawai zai koma American, shi daman dan Turai ne. Nan kuma ya zo sun haddasa mana masifa, muna ta kashe junanmu. In nan ɗin ta lalace, sai su koma can, da su da matansu da 'ya'yansu da 'yan uwansu, dukkaninsu. Duk wasu wanda kuka tabbatar da cewa sun riƙe mulki, daga kan Goodluck har zuwa kai, daga kan 'Yar'Adua har zuwa kan Baba Buhari har zuwa kan Bola Tinubu, wallahi babu wanda ba su da fasfot guda biyu a cikin su, a cikin ƙasashen nan, ko na American ko na Turai ko kuma na wasu garuruwa. To cikin ikon Allah, Trump da ya hango masifa da ta tunkare shi, duk wannan dukiyoyin da wannan kadarorin da wannan abin da suka mallaka suka sata suka kai shi Turai fa a yanzu baya hannunsu. Trump ya riga ya ƙwace shi, ya riga ya ƙwace shi. Fasfot ɗinsu da ya basu na American fa a yanzu ba nasu bane, ya riga ya ƙwace su, da dai na Najeriya da shi za su yi amfani. Uwa uba kuma 'ya'yan nasu ana jeho da su. Ga kuma a yanzu magana da nake muku, wallahi dan gudun hijira irin mu 'yan cirani, wallahi mun fi, mu muna Saudiya ko, to wallahi mun fi 'yan American kwanciyar hankali 100% akan wanda yake American a yanzu, in dai ya tabbatar da cewa shi dan gudun hijira ne ko kuma shi dan cirani ne, kamar yadda suke zuwa suke mallakan takardu wanda ƙasar ta ɗauka ta basu, yanzu duk ba nasu bane. To dukiyanka an ƙwace, fasfot ɗinka an ƙwace, kana da wajen zuwa ne? Dama shi ai Trump ya riga ya faɗa zai tona asiri ne, zai yi tonan asiri ne. Wannan kaɗan daga cikin irin tonan asirin da zai yi. Uwa uba kuma tonan asiri na gaba shine wa'annan ta'addacin da aka je aka kulla shi, da yanda aka ƙirƙiri Boko Haram, da wanda aka yi amfani da su da shuwakai. Na rantse da girman Allah, nan gaba idan Trump idan ta fara fashewa, daga kan gwamnoninku zuwa ciyamominku zuwa kamsilolinku, wallahi azin idan ku idan su, wallahi sai kun ga bayan su. Kuma a lokacin da ba su da gurin gudu in ba Najeriya ba, babu. Turai ne an riga an rufe, an riga an rufe ta. Turai dai yanzu neman yanda za ta ceci kanta take, neman yanda za ta ceci kanta take, ta kwato kanta take, saboda Rasha da China sun riga sun mata ɗaurin da baibayan da ko suna so ko ba sa so babu. Daman da me suke gadara ne jama'a? Suna gadara da jininmu ne fa, suna gadara da jininmu ne domin su yi rayuwa. Suna kashe mu ne domin su saci dukiyoyin ƙasar mu. Suna kashe mu ne domin su yi rayuwa, su gina ko ina da ko ina, ba su da komai. To kuma Rasha ta sa musu ido. Duk inda kuka sani a faɗin duniyar nan, in dai American tana sata ko Turai suna sata, Rasha ta toshe wannan hanyar. Walau nan Middle East, Gabas ta Tsakiya, walau kuma gida Afirka. Sai jahilai da ƙiƙai wanda suka ɗauke su alloli kamar namu na Najeriya, suka manta da Allah, suka manta da addinin Musulunci, suka ɗauke su alloli, sai irinsu. Kuma irinsu wallahi ba za su taɓa ganewa ba sai lokacin da asiri ya tonu, kowa ya san su waye su. Yanda America ɗin, Turai ɗin ba za ta shiga ba, kuma a gida Najeriya ba za su zauna lafiya ba. A lokacin da wallahi azum sai kaga ana jawo su, ana musu yankan rago, ko kuma ana bige su a tsakan gidansu. Duk wani shugaba, ko na sojoji, ko na polisa, ko tsohon gwamna, ko ciyaman, ko waye, na rantse muku da Allah, wannan guguwar nan gaba kaɗan sai kun ga wannan abin ya faru a Najeriya. Saboda tonan asirin yin shi ake yi ba adadi, ƙarshen nasu ya zo. Wannan kaɗan kuka gani. Shi yasa kwanan nan za ku ga sun, ina gaya muku, a cikin 'yan kwanakin nan za ku ga gwamnonin Najeriya, shugaban ƙasar Najeriya, sojojin Najeriya, kai duk wani munafiki na Najeriya zai yi ƙoƙari ya ga ya gyara alaƙarsa tsakaninsa da talaka. Idan abinci ne zai yi arha, idan mai ne zai yi arha, idan taimako ne za su yi, idan kaza, idan kaza za su yi. Lokacin da za a yi tonon asirin dai shikenan, an batarwa da mutane hankali, an batar musu ƙwaƙwalwa, ba za su gane ba. Sai a ce ai mulkin adalci ake, bayan kuma da su aka sa ku duk wannan masifin da wannan kashe kuɗin da wannan komin ɗin. Ubangiji Allah ya yi wa Trump albarka. Tonon asiri dai yanzu ya fara shi daga kan Yahudawa, daga kan waɗanda suka tsara zaluncin duniya, kama daga kan yaƙe-yaƙe, kan ƙirƙiro cutocin bala'i, kan hana wannan ƙasar, kan sata, kan waye, daga kansu ya fara tonon asiri, kuma sai ya zo har kan yaku bayi irin azzaluman Najeriya. A lokacin da za ku tashi babu uwar ba riba, yanzu aka fara shi. Amma kuma ina gaya muku jama'a, idan ba ku yadda magana ta ba, wallahi azum kwanan nan za ku ga komai ya canja. Duk wasu azzalumai sun canja saboda babu gun gudu. In ma ka ce ba in ma ba za ka iya shiga ƙasar America ba, Europe ce, Europe ba kanta, gwara Afirka sau dubu. Arzikin babu, arzikin babu. Rasha ta toshe ko ina. In ma ta ɓangaren Turai ɗin ne, Ukraine ɗin inda ake ɗan rayuwan babu, Afirkan babu. Kuma ga tonan asiri, tattalin arzikin ƙara karyewa ke yi. Ga kuma yanda dai suka dinga tsara masifu zuwa bala'i kan bala'i kan bala'i sama da shekara shekaru, wallahi haka ake musu yanzu. Saboda haka kwanan nan za su fara gyara tsakaninku da talaka, su fara gyara alaƙar su, amma wallahi wuya suka gani.
Amma daga lokacin da asirin ya tonu, za ku gane cewa wa'annan ga baki ɗaya maƙiyanku ne, duk wata masifa su suka saku. Saboda haka mu ci gaba da addu'a, ana zuwa. Wato jama'a, zan ɗan yi bayani ne akan abin da ya faru da wani soja da aka turo min, aka min bayani ɗazu, aka turo min bidiyon sa. Wallahi azim, ni duk a tunani na wannan sojan yana fagen yaƙi. Na ga na daina ganin shi baki ɗaya. Duk tunani na ko an ɗauke shi an kai shi wani guri ne. Ha, sai ɗazu kawai aka min sharing ɗin bayanin sa, aka turo min gabaki ɗaya. Na zo na shiga media kuma sai na ga ana posting ɗin bidiyon sa. Jama'a, wai ashe yanzu wannan sojan yana nan a ɗaure? Yana nan a ɗaure yau watansa 4. Wai watansa 4. Wai dan girman Allah, Najeriya, me kuka ɗauki zalunci ne? Dan girman Allah, ku ba kwa tunanin cewa akwai ranar ƙin dillanci? Ba fa na mutuwa ba fa. Dan yanzu azzalumin Najeriya kana ce mai akwai ranar ƙin dillanci, zai yi tunanin cewa sai ya je lahira. To wallahi a'a. Na rantse da girman Allah, Allah ya bamu damar da tun kafin ku je lahira Allah za ku ga ranar ƙin dillanci. Na rantse muku da girman Allah. Wannan sojan fa, wai kun san saboda me aka kama su aka je aka rufe su a gidan soja? Yau yana neman wajen wata 4, wai saboda ya kashe Aliyu Sububu. Saboda ya kashe Aliyu Sububu, wannan kanin Turji ne ko mai gidan Turji ɗin nan ne, saboda haka aka kama shi aka rufe sa. Wanda aka fito ana yayata sa, ana cewa gwarzon shekara ɗin nan yana, in ka gani dai abu kai, ko ni Allah kaɗai san irin comment ɗin da na yi masa. To haka Najeriya take. Haka Najeriya take. Na rantsi da Allah, shi ya goda Allah ma da Allah ya sa shari aka yi mai. Wai ba a bada odan harbi ba, da raya aka so a kawo sa. Abin da suka faɗa kenan, ba a bada odan harbi ba, ya je ya harbe shi ya kashe sa, da rai ake so a kawo shi. Kun san sharrin gidan soja dai, ba abin da ba iya ba. Yanzu a wannan lokacin da Aliyu Sububu ne ya kashe shi, shikenan ya kashe kare, ya kashe alade, ya kashe banza, ba za ka taɓa jin komai ba. Shikenan gabaki ɗaya mu ma ba za ma mu san sa ba, mu ma san waye shi ba. Amma yanzu saboda ya kashe azzalimi ɗan ta'adda, ɗan ta'adda wanda gwamnati ta bashi lasisin kashe mutane, ya hana noma, ya kwashe akuyoyin mutane da tumakin mutane, ya kwashe matan mutane, ya kwashe ƙannan mutane, ya je bai da aiki in banda ya musu faɗe da ya musu ciki. Saboda yau sojan nan ya kashe shi, shikenan ya yi laifi. Tunda za ku gane cewa duk abin da muke gaya muku wallahi gaskiya ne. Shi yasa a koda yaushe muke gaya muku cewa kar wannan rikicin na Najeriya ku maida shi kabilanci, kar wannan rikicin na Najeriya, wannan ta'addancin, ku maida shi addinanci. Kar ku mai kawai abin da ya kamata ku maida shi, ku maida shi kawai ma gwamnati, saboda ita ce take haɗa setup ɗin komai. Saboda haka idan kun yadda, kun yadda, idan ma ba ku yadda da mu ba, nan gaba kaɗan iyayen gidan nasu za su zo su tona muku asiri nan gaba kaɗan. Yanzu dai gashi an kama sa yana neman wata 4 saboda ya kashe Aliyu Sububu. Yanzu da shi aka kashe shi kenan ya tafi a banza. Kuma a irin haka yana tafiya, duk wani soja da ya taso mai kwazo, wallahi sai an kashe shi. Idan ba haɗa kai da sojoji na bayansa ba, idan an fita filin daga su harbe shi, to za a ba 'yan ta'adda ƙarfi su harbe shi. Da mun gani a yankin Maiduguri, wannan sojan da aka kashe a Malam Fatori ɗinan, na manta sunan shi yanzu. Akwai sojoji da yawa yanzu idan zan tsaya in yi tunani wanda suka kwato, suka tashi da kwazon su, masu bataliyoyi a baya da su da yaran su, wallahi ƙarshe 'yan Boko Haram ne suke kashe su. To shi ɗin ban san me yasa ba, ko kuma tonon asirin ne ya zo shi yasa gwamnatin ta kama sa. Shi yasa duk mai tunanin cewa wai za a kama Bello Turji, za a kashe shi, za a kawo ƙarshen shi, wallahi a to yayi kuskure ne. Sai dai idan tonon asirin makurar ta kai makura, aikinsa ya ƙare, saboda aikinsa bai ƙare ba har yanzu. Har yanzu ba a cimma burin da ake so a cimma ba a yankin arewa, shi yasa ba za a taɓa gama da Bello Turji ba. Sai dai kawai a yi ta irin wannan saci faɗin, an kai hari nan, an kai hari nan, sojoji su kashe, 'yan ta'addan su kashe. Abin da aka yi ta yi a Maiduguri kenan, shi za a yi ta yi a yankin Zamfara da Katsina da sauran garuruwa. To shi dai yanzu gashi an kama sa saboda ya kashe Bello Sububu, amma shiru kake ji. Haruna Sububu ake ce mai ko waye ne, shiru kake ji, ko maganar sa babu, yana nan a rufe, yana nan a rufe. Najeriyan kenan fa. Wa'annan mutanen da suke kashe mu, wa'annan 'yan daudin sojojin fa, wai su ne suke kare lafiyar mu, wai su ne suke kare lafiyar mu, su ne suke kare lafiyar mu, wai su ne suke ba mu tsaro. Wa'annan 'yan daudin sojojin masu kama sojoji suna tsare su wata 6, shekara 6, shekara 10. Idan kai abu ba daidai ba a kama ka a manta da kai. Gashi dai shi yanzu an manta da shi, wata 4 yana rufe saboda ya kashe ɗan ta'adda. Yanzu da ɗan ta'addan ne ya kashe shi, shikenan ba ma maganarsa, sai dai kawai a ce an sai dai kaga an ɗauko kayansa ko takalminsa ana ta sara mai a banza. Allah tsine muku albarka wallahi. Na rantse da girman Allah sai an muku tumbur, an muku tsirara, in dai zalunci ne da wannan uwar ɗakin naku, allolin naku, ƙasar America da kuke biye mata, to ita za ta tona muku asiri. Idan ma mutane ba su yarda da bakin mu ba, to iyayen gidan naku ta ƙare musu. A lokacin za su muku tsirara, kuma ku zo ba ku da ido, kuma wallahi sai mun hukunta mutum kowaye shi. Wallahi duk rashin son zaman lafiyan ku a arewa, wallahi sai arewa ta zauna lafiya.
Sai Arewa ta zauna lafiya. To fa kun ga irin mutanen kenan fa. Kuna tunanin cewa burga da zalunci da kurari, kuna tunanin yanzu lokacin su ne? Yanzu ba lokacin su ba ne ba. Yanzu lokacin bincike ne, lokacin neman yanci ne, lokacin da tonan asiri zai zo ne. Ba ma maganar tsoro, barantana maganar bindigar. Kar ku manta, idan kuna tunanin da ku kaɗai kuke da duniya fa, yanzu duniya kashi biyu ce fa. Yanzu duniya kashi biyu ce, da ku azzaluman kuma da masu gaskiya. Kuma duk inda ka je ɗaya zai taimaka maka, duk inda ka juya ɗaya zai taimaka maka, da masu san a kafa adalcin kuma da masu san a kafa zaluncin irin ku. Wallahi ku bar ganin cewa ku kaɗai kuke da bindiga, ku kaɗai kuke abin da kuka dama, ku kaɗai ku zo kusa Arewa cikin masifa, ake ta kashe kashe sama da shekara 15, duk sotom ne. To asirin ku zai tonu. Na rantse da girman Allah, sai kun bar Arewa ta zauna lafiya, ko da rayuwanku ko babu rayuwanku, ko ku kawo kanku ko kuma a kawo ku da kanku. Wannan a zaune yake, in dai zalunci ne ba zai daure ba. Ƴaƴan tsiya kawai kun zo kuna ta haɗa ƙabilanci. A zo ana magana Fulani da yan ta'adda, a zo ana magana yan Boko Haram, a zo ana magana wasu Lakurawa, yan bura uba. Ga Lakurawan can, kullum muna kallo yanda ƙasar Mali da Burkina Faso da Niger suke ta amfani da Iron Dome ɗinsu, ko kuma in ce da jirgi mara matukin shi wanda Rasha ta taimaka musu, babu dare babu rana, shine ake ta karkato su arewa. A zo a ji daɗin sata. Daga an ga wani soja ya zo ya ɗan yi bala'i biyu, bala'i uku, sai a kama shi a rufe shi, saboda ta zama depot. Mun fito mun faɗa, kuna ganin ƙarya ne. Can a ga abin ya ƙi ya ƙare, su kansu 'yan ta'addan ma ba su sami yanda suke so ba, sai a tada jirgin sojoji ya je ya samu wasu ƙauyuka biyar, ƙauyuka shida ya kashe. Me yasa Amani da yake bin 'yan ta'addan yake kashe su ya taɓa yin mistake? Ya taɓa yin mistake? Ko kuma me yasa ƙasar Yahudu da take yin har-har, ka taɓa ganin jirgin mara matuki na ƙasar Yahudu ya yi mistake ya je ya zuba a ƙasar Yahudu? Kar ku raina mana hankali mana. Amma duk duniya ba wanda aka raina irin ɗan arewa. Kawai sai ya zo ya makale ya ce ‘yan ta'adda, ya ce Allah ne, an mai da mutane jahilai. Daga lokacin da shugabannin ku wanda suka ɗaure muku gindin, suka ɗaura ku akan zalunci, kuke kashe danginku, kuke kashe garinku, kuke kashe yankinku, daga lokacin da suka maida ku mahaukata, suka datse komai, sai mu ga inda za ku dawo, sai mu ga inda za ku dawo. Wa'annan sojojin da kuke zalunta, wallahi su za su muku hukunci, wallahi su za su muku hukunci. Wa'annan sojojin da kuke zalunta, wallahi su za su muku hukunci, kuma ko kuna so ko ba kwa so. To dai jama'a, an kama sa an rufe sa. Yau yana da wata 4 a daure saboda ya kashe Sububu. Yanzu da Sububu ne ya kashe shi, shikenan, ba abin da zai faru. Me yasa bai kashi a raye ba? Saboda haka duk mai tunanin cewa wai Lakurawa za su kare, ko kuma Bello Turji zai kawo kanshi, ko kuma, to mafarki yake yi, mafarki yake yi. Za su kare, amma dai ba a wannan azzaluman gwamnatin ba, sai lokacin da asirin ya tonu. A lokacin da suke so su gyara tsakaninmu da su din, a lokacin kuma kar mun riga mun gane su. Shi yasa ko da yaushe jama'a, ku zama masu bincike, ku zama masu bibiyar labarai, ku zama masu sanin me yake faruwa a duniya. Shi yasa a koda yaushe kar ka tsaya wai sai abin da ka gani a wasu media. Ku rabu da wasu media. Kar ka tsaya wai sai abin da wani tashar Najeriya ko tashar Donald Trump ko kuma BBC ko wani abu sun, ba za ka taɓa sanin me yake faruwa a duniya ba. Na rantse da girman Allah, wa'annan yan daudin da ta tabbata da cewa su ne yan ta'addan, su suke kashe sojojin, kuma su ne su suke su da sojojin da yan ta'addan da waye, duk bakin su ɗaya. Saboda haka a ci gaba da addu'a, kuma akwai lokaci. Allah, akwai lokaci 2025 zuwa 2026. In Allah da za ku gane kuranku. Wallahi al'azim, sai kun rasa inda za ku sa kanku. Inda kuke tunanin an ba ku mafakan, an muku komai, zai zama babu shi. Mu da kuma kuka zo kuka ɓata mana gidanmu, kuka kawo mana masifu a cikin gidanmu, a lokacin da za ku zo ku gyara kuma gar asirin ku ya riga ya tonu. Kowa da shege mun san inda ya dosa. In mun ga dama mu barka, in kuma mun ga dama mu ɗauki hukunci akan ka, magana bari ma babu. To dai an kama sa jama'a, sai ku masa addu'a. Azzaluman gwamnati, yan daudu, yan daudu, yan daudu, yan daudun sojoji, wanda ga yan ta'adda nan sama da shekara 15 a Maiduguri, ga yan ta'adda nan sama da shekara 10 ko 7 a Zamfara da Katsina, kullun sai ƙaryan cewa an tada zamukan tsoro. Yan daudun sojoji, gashi nan sun kama wannan soja. Ƴaƴan tsinannu, Allah tsine muku albarka. Wato jama'a, har yanzu Falastinawa, tun lokacin da aka tsagaita wuta, ko kuma in ce ake yarjejeniya, ko kuma kowane ɓangare ya koma yana shirin tunkaran shigan yaƙi na biyu kenan, marhala ta biyu, kafin kuma a shiga ta uku. To tun daga wannan lokacin da aka ɗan samu daidaito na kowa ya je ya shirya, dan ba sulhu aka yi ba, an ba da ƙofar kowa ya je ya shirya ne. To tun daga wannan lokacin fa dubun dubatan Falastinawa ne suke ta ƙoƙarin dawowa cikin yankunansu a cikin Gaza kenan, wanda su kansu Yahudawa da kuma su kansu jama'ar ƙasashen Larabawan abin yana ba su mamaki. Jama'a, wannan dubun dubatan jama'an da kuke gani fa haka suke, babu dare babu rana. Wannan layin da kuke gani, Salahuddin ɗin nan, baya rabuwa da ɗan adam.
Yanda kuka san lokacin aikin haji. Su kansu Yahudawan tunani suke, wai da ina mutanen nan suka shiga, da ina suke? Amma dai ba a cikin Gaza suke ba, akwai gun da suka je suka ɓuya. Abin da suke faɗa kenan, saboda su duk a tunaninsu ba za a samu jama'ar mai yawan da ta kai haka ba. Saboda yau sama da wajen kwana 10, amma jama'an nan fa, yanda kuka ga wannan tururuwa, yanda kuka ga suna wuce wannan fa, babu dare babu rana, kwana da yini wannan hanyar ba ta rabuwa da ɗan adam. Kuma kowanne suna ƙoƙarin komawa yankinsu ne, angoyinsu ne na Gaza lokacin da suka baro area Rafa. Har yanzu abin mamaki ma ke ba su a da lokacin da ake faɗin ina jama'a suke. Kuma abin da yake ba yawanci duniya mamaki ma, su kansu wannan 'yan gudun hijiran, idan ka tsaya ka dube su, ka dubi rayuwarsu, ka dubi jikinsu, sai ga cewa ma kaman babu ma wani alamar wahala a jikinsu. Yanda kasancewa suna wani guri ne da aka keɓantar da su, ake kula da su, yanzu ne aka ba su ƙofa su zo su koma mazauninsu. A lokacin da kuma shi na Trump yake ta ƙoƙarin cewa zai cire su ya maida su Gaza, ya maida su Masar ko kuma ya maida su Labana, wanda duk mai bibiyar labaran nan, labaranmu, ya tabbatar da cewa wannan tatsuniya ce kawai, ko kuma in ce ba wai ƙoƙarin koran Yahudawan yake ba, ya fito ba wai ƙoƙarin koran Falastinawan yake ba, ya fito ne domin ya sanarwa, domin ya jaddadar da ƙasar Yahudu a inda take a yanzu. Saboda yanayin faɗan maganarsa kenan. Yanzu lokacin da ya fito ya ce zai ɗauki Falasɗinawa ga baki ɗaya ya kai su Masar ko kuma ya kai su Jordan, kun ga baki ɗaya ƙasashen nan namu wanda suke zagaye da mu, ba ma wai ƙasashen Laraba kaɗai ba, har yankin Turai ga baki ɗaya ba su yarda da wannan tsarin ba. Kowanne cewa ke a sai dai a yi ƙasa biyu, sai dai a yi ƙasa biyu, musamman ma ƙasashen Larabawan nan, sai dai a yi ƙasa biyu. Har ma wasu ƙasashen Larabawan suna cewa su ba za su ba da ƙofa kowane Falastine ya shiga ƙasarsa ba, duk da dai munafurci ne. Mun riga mun gaya muku duk bakin su ɗaya. Har suna faɗan haka, har ma wasu suna barazanan cewa za su yaƙe su idan har ba su janye maganar su ba, in dai akan magana a ɗauke Falastinawa ne a maida su Jordan ko kuma a maida su Masar. Har ma daga cikin sarakunan Jordan ɗin da na Masar ɗin suna cewa za su yi fito na fito da ƙasar Yahudu. Kuma wallahi munafurci ne, munafurci ne kawai. Neman yanzu neman yadda za a yi a tsayar a tsiratar da ƙasar ina, domin a tsiratar da ƙasar Yahudun kenan. Saboda yanzu dai ta ƙasar Yahudu, maganar Greater Isra'ila muna ta gaya muku babu ita. Maganar yadda za ta yi ta zauna a Middle East ɗin ne ita kan take nema, mafita ce take nema. Kuma ga baki ɗaya an yi wannan magana fa ba dan wai su dan wannan ƙasashen Larabawan su sa baki ba ne kuma su ce ba zai yi ba ne, a'a, an yi wannan maganar ne domin a ji mi jamhuriyar musulunci za ta ce ƙasar Iran, mi jamhuriyar musulunci za ta ce. Amma ta ja baki da ta yi shiru, duk da dai ta fito ta ce ita kanta America din ta ɗauke su, ta ɗauke Falastinawan ta kai su ma yankin Netherlands mana, can area su, duk da dai wannan magana ce. To yanzu wani yake nuna muku cewa ba wai maganar Falastinawa ake ba, a ita su Yahud Turawan suna so, su Turawan, Trump din yana so ne ita ƙasar Yahudin ta zauna a inda take yanzu, tunda yanzu ya ja, maimakon a ce babu Falastin sai ƙasar Isra'il. To yanzu wa'annan Larabawan sun ja, an sa su sun yi ta maganu, sun yi ta cewa za mu yi fito na fito, za mu yi waye, za mu yi waye. Ana ganin kaman idan maganganun ta yawa, to sai su ce to a zo a zauna. Idan aka ce aka zo aka zauna, to sai a ce a raba ƙasar guda biyu. Falastin ta tsaya a nata, Isra'ila, Yahudawa su tsaya a nasu. Daga lokacin da aka ce kuma su tsaya a nasu, shikenan sai a yi ƙasa biyu. Ana yin ƙasa biyu, shikenan kuma faɗa ya riga ya ƙare. Kuma alhalin ita jamhuriyar musulunci jagaban ita fa bata taɓa yadda cewa Yahudu ta zauna a wannan ƙasar ba. Ita bata taɓa yadda ba. Ita abin da ta ce, in dai tana raye, to fa ƙasar Yahudu ba ta da mazauni a Middle East, sai dai ta tashi. Sai dai ta tashi ta bar yankin Larabawan nan gabaki ɗaya. Sai dai ta tashi. Su kuma yanzu munafukan Larabawan gabaki ɗaya suna ƙoƙarin su kare ƙasar Yahudi ne, ba wai ƙoƙarin kare ƙasar Falastin suke yi ba. Suna ƙoƙarin domin idan suka kare ƙasar Falastin, shikenan aka zo aka yi ƙasa biyu, shikenan yaƙi ya ƙare. Kuma yaƙi yanzu ne za a fara kashe na biyu. Saboda yanzu duk waɗanda kuke tunanin suna faɗa akan ƙasar Yahudu, duka ana yin shi ne fa akan Falastin. Duk da yau muna samun labarai yarjejeniyar ma ta riga ta ƙare, magana musayar fursunoni da ake da Hamas da ƙasar Yahudu sun riga sun ƙare. Hamas sun fito sun ce sun dakatar, sun daina, saboda ƙasar Yahudu ta karya alƙawari da yawa zuwa yanzu, an dakatar an daina. Kuma a lokacin da dukkan su shiri suke, Dan a yanzu haka dakarunmu na musulunci na Gaza ba ƙaramin shiri suke ba, kuma sauran dakarunmu ma ba ƙaramin shiri suke ba, musamman na Labana. Kuma sun tabbatar da cewa idan aka sake dawowa karo na biyun nan fa, to wallahi ƙasar Yahudu ya da shirya, duk da ita ma tana nan tana ta shirinta, amma shirinta a banza ke, tunda a tafin hannunta, a tafin hannun dakarunmu suke duk wani shiga da fita na ƙasar Yahudu. To yanzu ba wai maganar ƙasar Yahudu, ƙasar Falastin ake za a kori su ba, maganar yadda za a tsayar da faɗan kuma a raba ƙasa biyu, a raba ƙasa Isra'ila, Yahudu ta tsaya da nata, Falastin ta tsaya da nata. Kuma har yanzu ita kuma ƙasar Iran abin da bata yarda da shi ba kenan, sai dai ta tashi ta bar yankin nan. Ka kuma maganar yaƙi ya ƙare, jama'a, bai ƙare ba. Yanzu ne za a shiga marhala ta biyu, kuma marhala ta biyu wanda sai ta lillinka marhala ta farko. Sannan kuma daga baya idan aka shiga ta uku, wannan kuma kora ce gabaki ɗaya. Muna so mu sanar muku da cewa fa muddin akwai ƙasar American a duniya, akwai ƙasar Yahudu a duniya, wallahi duniya ba ta taɓa zama lafiya ba. Kuma yanda aka ɗauko hanyar karya su ɗin nan, to dole ne sai an tafi da su gabaki ɗaya. Wa'annan da kuke gani suna ta cewa sai dai a raba ƙasa biyu, su fito su yi ta maganganu, munafukan musulman nan na Larabawa nan, ba wai suna ihu ba ne ba fa akan Palestine, a suna ihu ne don su kare kujerorinsu fa. Saboda su a yanzu abu da muke gaya muku, a yanzu sun tabbatar da cewa daga zaran babu ƙasar Yahudu, to na rantse da Allah babu su, babu ƙasar American, babu su. To dole ne su fito a yi fito na fito. Idan aka yi maganar, aka yi magana, abin ya dage, aka shigo marhalar na biyun nan, to ba wai iya ƙasar Yahudu kaɗai za a yaƙa ba. Allah kaɗai ya san irin munafukan ƙasashen da za a yaƙa wannan karan, saboda za su fito a munafurcin su ne ga dangadan domin kare kujerorinsu, domin kare mulkin su. Saboda dukkan su kowa riga ya san da cewa zaman ƙasar Yahudu suke, zaman ƙasar American suke. To su yanzu ba wai ƙasar Yahudu suke tunani ba, a ƙasar jamhuriyar musulunci suke tunani. Kuma jamhuriyar musulunci ta fi ƙarfinta. A kullum ya za a fito a karya ta ne, saboda sun tabbatar da cewa idan akwai ta a duniya, to su ba za su zauna ba. Wannan ƙasar Yahudun ba za ta zauna ba, kuma wa'annan munafukan Larabawan da suka haɗa wa'annan sarakunan Turawan suka ɗaura su, su ma fa ba za su zauna ba. Dole ne su fito su yi fito na fito, kuma wallahi an fi ƙarfin su. Shi yasa yanzu ne za a fara. A yanzu dukkan dakarunmu kowa shiri yake, su kansu 'yan Hamas ɗin shiri suke yi, su kansu dakarunmu na Lebanon shiri suke, jamhuriyar musulunci kullum a cikin shiri take, dakarunmu na Yemen kullum a cikin shiri suke, su kansu Yahudawan a cikin shiri suke, su kansu America ɗin a cikin shiri suke, amma sun tabbatar da cewa an fi ƙarfin su. Saboda haka duk mai tunanin cewa za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, babu. Babu. Yanzu su san yadda za su yi ne domin a ce ai shikenan, tunda dai ƙasa Trump ya ce zai fitar da Falastinawa, an hana shi, to a zo a zauna a raba ƙasar. Idan aka raba ƙasar, Falastina su tsaya a nasu, Yahudu su tsaya a nasu, yaƙi ya ƙare. Kuma alhalin ajandar faɗan jagaban jamhuriyar musulunci ba wai son ƙasar Yahudu take a yankin Middle East ba gabaki ɗaya. Kako maganar a sake faɗa ya riga ya ƙare. Maganar kai a sake zama a zauna lafiya irin da ya riga ya ƙare. Zaman su annoba ne. Zaman su annoba ne a duniya ga baki ɗaya. Tafiyar su kuma zaman lafiyar musulunci ne, saboda duk wata ƙura da kake gani ta musulunci wa'annan mutanen ne. Duk wani datti da kake gani wa'annan mutanen ne. Daga lokacin da aka karya su, to komai zai gyaru noma. Saboda haka kawai ba abin da muke so illa iyaka a ci gaba da addu'a. Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai abu ta kansu.
Na bakin na Lebanon, wanda ba fa mujahidin ɗinmu ba ne wanda suka fafata da ƙasar Yahudu. A wannan matasa ne 'yan sa kai wanda suka yi ƙoƙarin kare yankin su, amma wallahi sai da suka maida wa'annan 'yan ta'addan na Libya masu na Syria masu ƙaryan jihadi, wanda suke da goyon bayan American da kuma goyon bayan ƙasar Yahudu, wanda ƙasar Yahudu take tunanin cewa ta ba su wannan ɓangaren ne domin su zame mata garkuwa ne kar mayaƙan musulunci su tunkare su, su yaƙe su, wanda kuma ba wai su ɗin ba ma, ba ma wai ƙasar Yahudun ko kuma ƙasar American ɗin ba, ko kuma ita kanta ƙasar Turkiyan, a'a, ita kan su ko kuma kanta ƙasar Turkiyan, su kan sun san su waye, ko kuma ce su Yahudawan sun san su waye dakarunmu na Lebanon, kuma sun san su waye su barantana su yara ƙanana da aka je aka rene su, ake so a ba su a yi amfani da su domin su zo su hana dakarunmu na Lebanon yaƙar ƙasar Yahudu. To gashi yara ne ƙanana wanda su ba sa ma cikin mujahidai, ba sa cikin hukuma, a'a, 'yan sa kai ne wanda suka tunkare su, suka maida su, suka kashe sama da guda 40, kuma suka kama saura a hannu, kuma suna nan suna ihu suna murna sun kare ƙasarsu, kuma suna jiran su su zo. Wa'annan 'yan sa kan dai sun fito sun tabbatar wa duniya cewa ba sa buƙatar dakarunmu, dakarun musulunci, su tsaya suna kula wa'annan 'yan ta'addan ƙazamai masu ƙaryan jihadi, masu ƙaryan jihadi. Ba sa tunani, ba sa ma so dakarunmu na Labanan, ko kuma in ce dakarunmu na Labanan, su tsaya ma su tunkare su har su kula su, su bar su ya su kawai, su kawai su je su ji da ƙasar Yahudu da kuma yadda za su yi su ragargaza Yahudu su tayar da ita a yankin su. Saboda haka jama'a, ku ci gaba da addu'a. Wa'annan munafukan musulman, ko kuma in ce munafukan 'yan ta'addan na Siriya wanda aka aike su, aka ajiye su domin su kawo matsala, wanda shekarun baya sun kawo da yawa, ana musu kallon musulmai. To a yanzu fa ba komai ba ne. A yanzu ba komai ba ne. Yara ƙanana aka bar musu 'yan sa kai, su kaɗai za su yi maganin su. Iyayen gidan nasu su za a tunkara ga dangana. Saboda haka a ci gaba da addu'a jama'a, ana nasara. Ma san cikakkun bidiyon mu wanda muke gabatarwa da kuma wanda muke yi da bidiyon da kuma wasu bidiyoyin ba zai yi mu saka su a cikin shafinmu ba, za su iya rufe mana akawun. Ku garzaya YouTube ɗina mai suna Gaskiyar Lamari TV, ku je za ku tsinci duk wasu bidiyoyinmu da kuma labarai na Gabas Tsakiya ga baki ɗaya, kai da ma labaranmu na cikin gida, da kuma yadda za a fayyace muku siyasar duniya da yadda za ku gane tsarin duniya, ba sai kun je kun biyo Western media suna gaya muku ƙarya da gaskiya ba. Idan kuna bibiyar tashar mu ta Gaskiyar Lamari TV, za ku tabbatar da cewa fa babu wani ƙarfi da ƙasar Yahudu take da ita ko kuma ƙasar American, babu wani ƙarfi, sun riga sun faɗi ƙasa, kawai lokaci ne. Saboda haka jama'a, da Allah je a yi subscribing ɗin shi, kuma a sharing ɗin shi, kuma a bi shi, a tura sauran jama'a su ji. Za ku ga bidiyoyi da kuma sauran labaranmu da kuma sauran abubuwa da dama wanda za ku ƙaru kuma zai ƙara wayar muku da kai. Mu haɗa a YouTube ɗina mai suna Gaskiyar Lamari TV.